Bahaushiya tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Talata, 9 ga watan Zulhijja, shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan Mayu shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, fatan mun waye gari lafiya. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ayyana gobe Laraba 27 ga watan Mayu da Alhamis 28 ga watan Mayu a matsayin ranakun hutu ga wato ma'aikatan gwamnati domin gudanar da bukukuwan babbar sallah. Ministan harkokin cikin gida Dr. Olubunmi Tunji Ojo ne ya bayyana hakan a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun babbar sakatariyar ma'aikatar Dr. Magdalene Ajani ta fitar a ranar Litinin a Abuja. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya lashe zaɓen fidda gwani na ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC da aka gudanar a ɗaukacin ƙananan hukumomi 23 na jihar Sokoto. Babban jami'in tattara sakamakon zaɓen na jihar, Farfesa Aminu Abubakar ne ya bayyana haka a ranar Litinin, inda ya bayyana cewa an gudanar da zaɓen cikin lumana, inda kuma Atiku ya samu ƙuri'u 68,823. Jam'iyyar ADC a jihar Gombe ta bayyana wani shahararren ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa Bala Bello Tinki wato Tinka a matsayin wanda ya lashe tikitin takarar gwamna na jam'iyyar a jihar. Shugaban zaɓen fidda gwani a jihar ya bayyana cewa Tinka ya fito ne a matsayin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar ta ADC ta hanyar amincewa baki ɗaya da 'ya'yan jam'iyyar suka yi masa. A nan ma jam'iyyar ADC wato ta amince da tsohon ɗan takarar gwamna a jihar Delta, Chief Great Oboro, wato da ya zama ɗan takarar gwamna na jam'iyyar a zaɓen 2027. Fitowar tasa na zuwa ne a daidai lokacin da jam'iyyun siyasa ke tsaka da shirye-shirye tare da ƙarƙare zaɓukan fidda gwani na wato fidda gwani a faɗin jihar, inda jam'iyyar ta kammala zaɓukan fidda gwani da suka shafi kujerun majalisar dokokin jihar, majalisar wakilai, majalisar dattawa da kuma na gwamna a ranar Litinin. Jam'iyyar PDP ta bayyana Alhaji Muhammad Bello Dalhat a matsayin wanda ya lashe zaɓen fidda gwani na ɗan takarar wato gwamna a jihar Kano. Dalhat ya samu ƙuri'u 2,233, inda ya yi nasara a kan abokin takararsa Alhaji Muhammad Sani Abacha, ɗan tsohon shugaban Najeriya na mulkin soja marigayi Janar Sani Abacha, wanda ya samu ƙuri'u 749. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto, Khadija Ahmad Tayo ke cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.